In wani abu kake ji na zafin rai ko ƙarfin jiki ko isuwa, baka kai Umar dan Khattabi ba radiyallahu anhu, ko ba za ka kai shi ba har abada. Balle maganar imani, har abada ba za ka kai shi ba. Wani ya kawo ƙarar matar shi wurin Umar, sai ya yi nasara. Umar na cikin gida, matar shi tana tai mai faɗa. Umar ya yi kasa, yana jinta, kai mun kaza, kai mun kaza a gidan nan, ka san yadda suke, in ban da ni bai mai haƙuri ce, wa zai iya zama da kai, gaza gaza gaza. Ta ƙare sai ya ce, Allah sabbaraki Allah, Allah shi haƙurtar da ke, Allah shi baki haƙuri, Allah shi miki albarka, Allah shi baki aljanna, dan Allah ki yafe ma. Wancan mutum ya make sai ya ji. Ai kan Umar ya fito sai ya juya, sai Umar ya ce, kai bawa Allah zo. Da ya taho ya ce, ka sallama na fito kuma ka ya ce, ai abin da ya kawo ne sai na ji naka ya fi nawa. Ya zan ya kawai sai na wa'azu ya ce, a to kai kuwa ita ce fa uwar 'ya'yana, ita ce ke mun wanke-wanke a gida, ita ce ke wanke bayan gidan 'ya'yana, ita ce ke wa 'ya'yana wanka, ita ce ke dafa mun abinci, ita ce 'yar gadi na in ba ni nan take tsare mun dukiyata, ita ce kuma take tsare mun mutunci na tsakanin namiji da mace. To yaya za ta yi fushi ni ma in yi fushi? Ya za ta yi mun fada ni ma in mata fada? Ya ce to ai shi da bai san yadda ake zaman aure ba, ai yanzu ya koya. To kai ma ka koya? To da Allah kar ku yi saki, kar ku yi saki, kun ji? Ku yi haƙuri.